Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. A yayin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya yi magana da wato shugaban Hisba, a wato Malam Aminu Daurawa, da cewa ana takura matasa da kuma 'yan mata. Bai dace ba a ringa takura matasa da kuma 'yan mata. A wannan magana da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi, wato Malam Aminu Daurawa sai ya nemi wato da ya bar kujerar shugaban Hisba na jihar Kano baki ɗaya. Malam Aminu Daurawa ya ma wato gwamnan jihar Kano da cewa, ya ma gwamnan jihar Kano da cewa gwamnan ya haƙuri, shi ya ajiye aikinsa matsayinsa na shugaban Hisba na jihar Kano. Dalilin kuwa shine wato shugaban Hisba, inda a yayin da suke kan aikinsu, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya ce masa wato ina takura matasa da kuma 'yan mata da yawa. Bai kamata a ce ana takura musu da yawa hakan nan ba. So a ganin ku, mai girma gwamnan jihar Kano ya tafka babban kuskure a wani magana da ya yi a wani fiskan. A wani fiskan kuma, shi mai girma gwamnan jihar Kano yana so wato matasa su yi free life a cikin wato social media. Sannan kuma ba ku manta ba, a can kwanakin baya mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya ɗauki wata hanya mai muhimmanci a yayin da ya ce idan dan Keke NAPEP da ɗauki mata a Keke NAPEP, a misali ya lodi, a lodi da yake a cikin Keke NAPEP nan mata ne guda uku, to ya zamanto mata ne aka cika Keke NAPEP ɗin, ba maza. Idan kuma an za lodi maza ne zalla, a loda maza zalla a cikin Keke NAPEP. Kada ya zamanto ana samun mixing ɗin mata da maza cikin mota ko Keke NAPEP. A lokacin da ya wannan magana, wato shugaban Hisba na jihar Kano, a Malam Aminu Daurawa, ya na'am da wannan magana kuma ya yi matuƙar farin ciki da wannan magana. Sai dai kana naka Allah na nashi, gashi kuma an samu wani sabon baraka a yayin da mai girma gwamna ya farta wannan maganar, shine wato shi Malam Aminu Daurawa ya ce ya ajiye aikinsa. Sannan muna addu'an Ubangiji Allah ya sa su shirya, sannan kuma abin da ya faru da ya faru. Saboda haka, dan Allah malam, ka yi haƙuri ka dawo kai wannan kujeran, komai mai wucewa ne. Assalamu alaikum.